Yawwa, ga 1,500 na ƙara maka akan
Kenan mako ga direban kenan ya zo.
Ka san da yake idan ina free ya kamata in zo in ɗauke ta in kai ta gida da kai.
Kowane ne, inda yana da kyawawan halaye kuma zai iya.
Wallahi manta nake da wannan. Addu'ar mai kuɗi kullum nake mata, domin inda za ta huta ni ma in je in huta nake yi.
To amma ba kya ganin irin wahalhalun da yaron nan yake? Menene baya mata?
Me yasa ba kya jin kunyar faɗan kowace irin magana?
Kunya? Ku kuka santa. Shi yasa har take wahalar da ku.
Bani da wata alaƙa tsakanina da kai.
Ashe bin umarnin mahaifina zai iya zama laifi a gare ki?
Kullum in kika fita daga gida kina zaune a waje ɗaya, sai wata ya ɗauki ₦25,000 a baki. Babu irin samarin da baki ba, amma kaf ɗinsu Nafisa kin kore su. Ƙwaya ɗayan ma da kika riƙe yanzu gashi nan ya gama da ke, ya gudu ya barki, babu abin da kika tsinana.
Taɓa kwana a daren.
Kuma kamar yaya gama da ni, Umma?
Ki shirya, yau a can ake kwana.
Kawai an je an bai yarinya tana ta wahala a airport.
Alhamdulillah. Happy 50th birthday, bro. Allah ya karo shekaru masu albarka.
Allahumma amin.
Ab ashe na baka shekara 2 a rayuwa. Ka ina da ja.
Life is partly what we make and partly what is made by the friends we choose.
So nake in bar garin
A group of friends who grew together share a strong bond. A businessman, a doctor, an engineer, and a professor. Maishadda Global Resources Limited presents Tsakaninmu.
Ke zuciya ta aminta da ke haduwar farko, sannan a sanna cikin raina kika yo karko. Duka ajin da ke a gare ni babu yanzu na sako, babu komai babu kowa, ki zo mu je miyo baiko.
Na yarda in mutu kai kuma ka rayu.
Yarda in mutu ke kuma rayu da nake miki ba zai kidayu.
Wallahi duk abin da zaki min ƙyale ki, zan iya ƙyale ki, amma baki isa ki rena min iyaye ina ji ina gani ba.
Ya za ka yanke hukunci cikin fushi?
Ni ba zan iya zama baiwarka ba.
Ban ce ki zama baiwata ba.
Kaga, ni a gurina da namiji da mace duk ɗaya suke, babu wani bambanci.
Dalili shine biki rayuwa cikin mu ba, rayuwar da kika yi ta Turai, amma ki sani ya zama dole ki koya.
Da ni kaina ban san irin wannan abun ba, da na fita waje kaina ya buɗe. Yadda namiji zai fita ya je harkokinsa, haka mace kamata fita ta yi harkokinta, because akwai equality a rayuwa.
Amma gaskiya ni ba haka na taso na ga ana yi a gidanmu.
Will you shut up? Ni zaka kalla ka ga gidanku? Well, ba mamakin ka faɗa ka game da gidanku, gidan da ilimi karanci, jahilci yayi yawa.
Ka ci mutunci na a gaban yarka, wanda a tunaninku in mutum bai boko ba Allah ba zai masa arziki ba. Ka gaya mun kafi ni arziki, ka gaya mun kafi ni sutura, ka gaya mun kafi ni zaman lafiya. Me a ciki? London din dan an yi magana ƙarya ku kurewa London, a gidana fa kuke sauka.
Ni fa so yake mai da ni mallakin sa.
To da mallakin wace ce?
Then who are you to say that?
What you are saying is bullshit.
To ai masa uzuri.
This is the problem of illiteracy.
A jami'a ne ake kallon ka da kima.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Inna lillahi wa inna
To idan ba mu gyara wannan matsala.
Tsakaninmu, written by Yakubu M. Kumo, produced by the King of Box Office, Abubakar Bashir Maishadda, and directed by the King of Kannywood, Ali Nuhu.
I am a respected professor of economics.